Masu girma shehunanmu da khalifofinmu da 'ya'yan Shehu radiyallahu anhu da jikokinsa, muƙaddamai, masu girma ambasadan Palestine da wakilin ambasadan Morocco, Maghrib da wakilin ambasadan Senegal, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Saboda ƙurewar lokaci, na farko ina so na jaddada mana a tarurrukanmu na Tijjaniya mu yi ƙoƙari mu dinga tsaida lokaci. Wannan taron da mun fara shi ƙarfe 10, ba za mu zo muna taƙaita maganganu masu muhimmanci ba saboda sallar Juma'a. Saboda haka ina kira ga 'yan uwa, gobe in Allah ya kai mu, an buƙaci da ni da mai girma gwamna da mai girma Sheikh Muhammad Lamin Yas mu shigo taro ƙarfe 10. 'Yan uwa su yi ƙoƙari su halarta da wuri, ya zama kafin ƙarfe 9 wajen nan ya cika, don mu samu mu fara mu gama akan lokaci. Masu tafiya gida da suke da nisa su koma cikin kwanciyar hankali, mun san yadda hanyoyi suke. Idan aka makara ba za a samu a gama da wuri ba. Kuma ina sanar da ku cewa mai girma gwamnan Kogi ya ba da umarni tashar talabijin guda huɗu a Najeriya za su ɗauki taron nan live mubasharatan ana yi. Na ce masa za mu takaita awa 3, ya ce koma awa nawa ne. Muna godiya. Mai girma gwamna, mun gode maka. Babu abin da za mu ce mu Tijjaniya ba mu san komai ba sai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai san Maulana Sheikh Ahmad Tijjani da Ahlul Baiti gaba ɗaya, sai san Maulana Sheikh Ibrahim Inyass. Duk wanda yake son su muna son sa, duk wanda baya son su ba ma son sa. To jawabi da mun shirya jawabi, amma mun samu takarda daga wajen shehunmu, maulanmu, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu, wacce ya rubuto mana da shawarwari da goyon baya da abubuwa da ake so a faɗa a nan. Wannan takardar ta ƙunshi abubuwan da na yi niyyar faɗa, kuma tun da malaminmu ne, shehinmu ne, ta ƙunshi abubuwan da ni ban ma kawo su na faɗa ba. Saboda haka na karanta takardar, na ga cewa isar da saƙon Maulana ya fi mana amfani gaba ɗaya a kan saƙona. Dukkaninmu za mu amfana da shi. Amma abu guda uku a cikin wannan takardar ya kamata lallai mu yi tambihi a kansu. Na farko, wannan ɗariƙa an gina ta akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na biyu, wannan ɗariƙa a Najeriya, dukkaninmu gaba ɗaya ba mu da alƙibla sai Shehu Ibrahim Nyass. Shi tun da ya zo 1937 ya zo mana da faida. Dukkanin shehunanmu da khalifofinmu da magabatanmu shi suka sani, ta hanyarsa suka yi wasila zuwa Sheikh Ahmad Tijjani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da za mu yi mu kare wannan abin da Shehu ya kawo magabatanmu suka gina, wajibi ne a kanmu mu kare. Kuma za ku ji magana nan daga bakin Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa akan wannan ba. Na uku, a mai da hankali akan ilimi. Ɗariƙa nan zikiri ne, wurdi ne, wazifa ne da tsarkake zuciya. Akwai ilmummuka na sufanci wanda yake ya yi daidai da ƙur'ani da sunna a ɗauka, wanda ya saba wa ƙur'ani da sunna a ajiye shi. Amma za a ji dukkanin wannan a cikin nukta kamar 11 wacce Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ya kawo. Saboda haka ba zan tsawaita jawabi ba, tun da mun buƙaci shi Professor Imam Sheikh Dr. Ibrahim Ahmad Maqari ya ba da saƙon Maulana Sheikh a taƙaice a cikin wannan lokacin da rage mana.